Dai masu kallon mu za su ji cikakken suna da kuma matsayi.
Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sunana Alhaji Ya'u Kala, wanda kowa ya fi sani na da wannan suna, kuma ina ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya na kasuwar Sabon Gari, wanda kusan kowa ya sani duk wani abu dai ba ma iya Sabon Gari ba da abin da ya shafi jihar Kano na wanda ya shafi wannan sana'a. Alhamdulillahi, kusan mu muke jagorancin duk kusan abubuwa wanda suka shafi inda wannan sana'a ne. So wannan shine.
To ga mu a katafaren shagon ka na sai da magungunan Islamic.
Na'am.
Shin ko za masu sauraro, masu kallon za su ji ɗan takaitaccen tarihi da aka ka shiga wannan harka gadan-gadan?
Na'am. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan sana'a na fara ta aƙalla shekara 15 da suka gabata, kuma daga lokacin da na shige ta zuwa wannan lokaci babu wani abu da zan ce wa Allah sai dai godiya. Duba da babu abin da nake jin daɗi, nake gode wa Allah, nake alfahari da shi irin al'ummar da Allah ya sallada a ƙarƙashina dalilin wannan sana'a. Masu cin abinci a ƙarƙashina a wannan sana'a, alal aƙalla ina da mutum aƙalla 200 gida da kasuwa, wanda na samar da kamfani wanda nake yin magunguna, wanda kuma alhamdulillahi Allah ya sa wa wa'annan magunguna albarka, albarka mai tarin yawa na cututtuka kamar haka. Misali, akwai magani da nake yi na sanyi, wanda ɗaya daga ciki ga shi a kusa da ni, wanda kowa ya san wannan magani, duk wanda yake wannan sana'a na warke. Kuma banda shi akwai
Kamar wane irin sanyi kenan?
Wannan maganin yana maganin sanyi kamar wanda ya shafi wanda zai haifar maka da ƙuraje, ko wanda yake irin fitar da farin ruwa, ko wanda yake sa mutum ƙaiƙayi da dai shauransu, duk iri-irin wa'annan abubuwan da dama. Tunda hirar tamu na ga da ɗan yawa, wannan ina yi ne in brief. Akwai kuma na ruwansa, shi ma gashi, shi ma dai still na warke ɗin. Na ruwa da na gari ne muke yi. Akwai kuma wanda yake da sunan kamfanin, wato Bilhak. Shi dai a taƙaice sunan wannan kamfanin na daman Bilhak Herbal Medicine Center, wanda alhamdulillah wannan ma kamfani yana ɗaya daga cikin kamfaninnikan da a yanzu dai a wannan jiha tamu ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Duk wani kaya da zami a ƙarƙashin wannan kamfani, komai yawansa, cikin yardar Allah za mu neme shi mu rasa. So akwai, ina samun maganganu da yawa daga sauran ƙasashe zuwa jihohi. Kamar misali, a kwanan nan ma akwai daga ƙasar Senegal sun aiko min da leta, suna son cewar da Allah suna gayyata na. Insha Allah nan ba daɗewa ba, na san ba zai kuma wata ɗaya ba, suna gayyata na za mu zauna seminar, domin cewar suna ganin kayana yana yawo sosai a cikin ƙasarsu, tare da kuma ana so a ƙara bunƙasa abin da ya shafi wannan sana'a. Haka zalika kamar irin su Nijar, irin su Chadi, irin su Kamaru da dai duk shauran ƙasashen nan. Wato ko yanzu da Allah zai sa mutum ya je umara ko aikin hajji, wayannan dai magungunan da kake gani still za ka same su a Saudi Arabia da kuma duk inda ma ni gaskiya bana tunani. Domin akwai lokacin ma da aka kira ni, na ga wata namba an sa Washington, amma lokacin ni dai na ɗan ce to wannan kuma wani irin namba ne, tunda ni gaskiya ban taɓa gani ba. To ina jin daɗin wannan abubuwan sosai, kuma ina gode wa Allah, tunda magungunan da muke yi, idan da abin ba shi da inganci, ba za mu sami damar a ce ka abubuwa suna ta kutsawa ƙasashen duniya haka ba.
Ma'ana dai magunguna yanzu sun bunƙasa.
Sun bunƙasa fiye da duk yanda ma gaskiyar magana ni kaina da nake yi nake tunani.
To akwai magunguna ga su nan nau'i iri-iri Kala sun fi kala ba ma za a iya ƙididdigewa.
Gaskiya.
Na Bilhak ne ke samar da shi ko kuwa akwai wanda kuke yi?
Akwai wanda muke yi din, akwai kuma wanda marketing ne. Misali, in kana yin sana'a, ba zai yi a ce abin da kai kake yi shine kawai za ka dinga siyarwa ba. Akwai wanda muke siyowa a ƙasashen waje, irin su Indonesia, irin su Malaysia, irin su Saudi Arabia, da irin su Dubai da dai shauran ƙasashen duniya, su China. So irin wa'annan akwai su da dama su ma. Akwai kuma irin su Zamzam, su Habbatu Sauda, su Hulba, su waye. In za ka kirawo ma maganin Islamic chemist, in dai baka sa wa'annan ba, to sana'a ka bata amsa sunanta Islamic chemist ba. So wannan dalilin yasa za ki ga ga kalolin magunguna nan daban-daban daban-daban a kowane sassa.
Bayan na sanyi da ka nuna masu kallon mu, shin akwai wasu nau'ika kuma nan da kamfanin ka ne yake?
Sosai. Sosai.
Kamar me da me?
Yanzu kamar wannan, na san mutane da dama masu kallon mu za su san wannan maganin, shine ake kira Abdal. Shi wannan magani, alhamdulillah, Allah ya sa masa albarka. Ba na jin cewar a jihar Kano ga baki ɗaya a yanzu akwai wani magani da ake siya, in dai abin da ya shafi ɓangaren tari da mura ne, in dai na Islamic chemist ne, ban ce wani abun ba. So gaskiya bana tunanin akwai wani magani da ake siya sama da wannan.
Kuma kamfanin ku ne?
Ni ne nake yi. Kamfani na Bilhak Herbal Medicine Center shi yake samar da wannan magani. Akwai kuma wannan na ulcer ne, shi ake kira Karim. Akwai na ruwansa, akwai na garinsa. Gashi wannan shine Karim. Bayan shi akwai wannan na gonorrhea ne, shi ma gashi na gonorrhea ne. Shi ma wannan kamfani na Bilhak Herbal Medicine Center shi yake samar da shi. Akwai wannan typhoid and malaria ne, shi ma wannan kamfani na Bilhak Herbal Medicine Center shi yake samar da shi. Akwai kuma na ruwansa da na garinsa, sorry, na manta, wannan shi ma haka. Akwai kuma na ɗaya na typhoid ɗin, don kusan shi ma fitacce ne, sananne ne, duk wanda ya san shi ya sani. Ga wannan kuma shi ma na sanyi ne, ana kiran shi a kori matsala. To shi ma na sanyi ne, kuma alhamdulillah duk wanda ya amfani da wannan magani zai ji daɗinsa ƙwarai da gaske. To wannan dai a taƙaice kenan. Akwai kuma kaɗan daga ciki. Akwai kuma wasu kalolin wanda duk masu siyan kayan wannan kamfanin sun sani. Ga shi ma matsalolin mata, ga shi, shi ma mun samar da shi ne saboda matsaloli irin wanda suka shafi mata, kamar misali irin su rikicewar al'ada, su warin gaba da dai saurorin kaga abubuwa irin cututtuka na mata wanda dai kowa ya san ya suke. To mun samar da wannan saboda irin wannan matsalar. Akwai wannan shi ma na shawara ne, gashi akwai na ruwansa, akwai na garinsa. Wannan powder ɗin shi ne, shi ma kuma akwai na ruwansa.
Kuma duk daga
Duk daga kamfanin Bilhak Herbal Medicine Center muke yi. Kuma a kullum alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah, aƙalla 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 wanda suke aiki a wannan kamfani, aƙalla mafi ƙaranci mutum 150 wanda suke aiki a cikin wannan kamfani. Banda nan kasuwa zuwan ku za ku ga nan akwai mutane da yawa suna kaiwa suna kawowa, duk yara ne na ƙarƙashin wannan kamfani. Sannan kuma ina da shago a Gwammaja, shi ma za ka gan shi gashi nan akan babban titi yake, kusan duk wanda yake wucewa ta wannan area ya san wannan guri. Shi ma Bilhak Herbal Medicine Center nan Gwammaja wajen tagwayen gida. Duk wanda yake neman wannan kayan, ko da bai samu damar shigowa cikin kasuwa ba, insha Allah ya je nan akwai shi nan, branch ɗina ne.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM, wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke.
To ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji, shin waɗannan itatuwan da kuke haɗawa ku sarrafa su zama magani, ina ake samar da su?
To ga wannan shi ma typhoid and malaria, wanda duk wanda yake wannan sana'a dai kusan ya san wannan magani. Shi ma akwai na ruwansa da na garinsa. So kan na kauce daga tambayar da kika mun. Wannan kamar kowa ya san cewar a tunda an ce Islamic chemist, mafi akasari kamar yadda na yi bayani a farko, babu wani wanda zai yi maganar Islamic bai ambaci zamzam, habbatus sauda, irin su hulba da dai shauran wayannan abubuwa. So da daman magunguna a cikin wasu, kin san shi magani yanda yake, akwai wanda kwata-kwata ba ɗaya daga cikin wayannan. Akwai wanda za ki ga sassaƙe ne na bishiyu irin namu, ba wai wani baƙon abu ba ne. Akwai irin bishiyun da za ka samu akwai su a ƙasashen irin Larabawa, irin su Saudi Arabia da shauransu, kuma za ka same su akwai su a irin nan. Yauwa, misali kamar sanamaki irin su wannan, so akwai shi a Saudi Arabia, mu ma kuma muna da shi a nan. So akwai wanda za ki ga kuma ko da maganin ne zami ba ma mu sa wa wanda muke irin magungunan mu na nan. Akwai kuma wanda idan zami zallan su ma itatuwa ne namu da ganyayyaki da sassaƙe da kuma jijiyoyi, su ne muke haɗawa mu sarrafa, wanda alhamdulillahi mun je makarantu da dama da kuma samina-samina da muke yi irin na ƙara wa juna ilimi wajen mu san abubuwa da dama. So amma shawarar da zan ƙara bayarwa shine zamani duk wanda yake da sha'awar zai yi irin wannan sana'a, ina kira ga mu don Allah don Annabi da mu yi ƙoƙari. Akwai makarantu da dama yanzu da aka buɗe domin mutum ka san abu ko menene kafin ka yi shi. Saboda me? Idan kana da ilimi akan abu ko menene, cikin yadda Allah ba zai baka wahala ba. Kuma idan ka zo kana yi, sakamakon kana yin sa da ilimi, za ka ga Ubangiji ya taimake ka, ya sa maka albarka a cikin wannan abin da kake yi. Ba don komai ba, duk wanda ya yi amfani da shi zai ji daɗi kuma za a samu biyan buƙata. To ba wani dalili da zai hana ka ga an ci gaba da neman wannan kayan, tunda abu ne wane gaya wane, wane gaya wane, wane gaya wane. Yanzu misali, kamar dalilin da yasa nake gaya miki irin wannan, a da a baya kayan nan muna yin sa, kuma idan a da za mu sai da abu kamar guda 10, to magana ta gaskiya yanzu maganar ma in ce miki guda 100, wallahi na yi miki ƙarya, ya wuce haka fiye da duk ma yadda muke tunani. Kuma kullum abin cikin taimakon Allah ƙara gaba yake. Ni dai kamar yadda nake faɗa, ina ƙara gode wa Allah, ba na da alfahari, nake kuma gode wa Allah irin yadda nake samo wa al'umma aikin yi. Za ki yi mamaki, a unguwar da nake akwai manyan mutane wanda a Kano gaba ɗayan ka kira su an san su, amma cikin taimakon Allah a unguwar da nake, maganar suna gaskiya ba wani gida da zaka tambaya kai tsaye da ya fi gidana suna. Tun daga titi kowa ya ka tambaya kai tsaye za a kai ka. So wannan ma ina ƙara gode wa Allah.
Kamar yanzu mutum yana rashin lafiya, shin yana iya zuwa gun ku ya sai magani ne? Ko kuwa ku sai 'yan sari kawai kuke siyarwa, ko kuma mutum mara lafiya zai iya zuwa ya gaya muku matsalar shi ku ba shi?
So
Ya kuma ake kuke gane rashin lafiyar mutum? Sai ya yi gwaji a asibiti ya kawo muku? Ko kuma kuna
Eh, to alhamdulillah. Kamar duk wanda ya ce ba zai tafi da zamani ba ko a menene, magana ta gaskiya dole za a bar shi a baya. Tambayan da kika yi mun, kamar misali idan mutum yana rashin lafiya, eh, haka ne. Idan mutum yana rashin lafiya, sakamakon gogewa ta yau da gobe, akwai abin da zai ce ma yau ga matsalarsa kaza, matsalarsa kaza, matsalarsa kaza. Mu kuma tunda a cikin system ɗin kake, kusan zaka ga ka san duk irin wayannan abubuwan. Kamar asibiti ne, mutum zai je wajen likita, zai tambaye shi me da me yake damunka, yana faɗa yana rubuta, yana faɗa yana rubuta. Akwai wanda za ki ga magani kawai za a rubuta masa a ce a je a sai wannan a sha. Akwai kuma wanda za a rubuta a ce sai an yi test. Akwai wanda za a rubuta a ce sai an yi hoto. To magana ta gaskiya, mu ma ba ma yin abu da ka. Idan wanda ya cancanta mu ce ka je asibiti a yi ma test ne, ka kawo mana. So magana ta gaskiya, ba za mu ɗau magani kai tsaye mu baka ba. Za mu ce ma ka je asibiti kawai, abin da muke so da kai a yi test. Idan aka yi test a asibiti, sai ka kawo mana wannan result ɗin da suka baka. Mu kuma muna duba, mun san matsalar ka kawai, mun san ga abin da ya kamata mu baka, wanda kuma cikin taimakon Allah in dai aka yi haka za ki ga babu. Misali, akwai manyan cututtuka kamar irin su ciwon suga, irin su sikila, irin su asma, irin su hawan jini, irin su waye. Kun ga ana ta fama da su. To cikin yardar Allah, akwai wanda in kika ga, ba wai ina kushewa ba, a asibiti wani idan aka baka magani za ka yi ta sha ne continuously, daga nan haka tsufa ko ma haka mutu. To magana ta Allah, zai wahala mu maganinmu ba haka yake ba. Zai wahala wai wani ya baka magani ya ce ma wai ka sha kwana 100 ko kwana, a gaskiya ni ban gan shi ba. Kuma cikin taimakon Allah, Allah yana ba da waraka sosai. Wasu sukan rabu da wa'annan ma matsalolin, kuma ke ga cikin taimakon Allah har abada mutum ya rabu da wannan abin kenan. To wannan muna jin daɗi, muna gode wa Allah. Kuma a so da dama akwai likitoci da idan mutum ya samu matsala na wasu larure-laruren, akwai wanda muke mu'amala da su, zaka ga sun ce wannan maganin ba na asibiti ba ne, amma ku jarraba ko na Hausa ko na Islamic. To zaka ga wasu da dama ko su su ce mana ga matsalar, amma wani magani ya kamata, za mu aika musu da su kuma su taimaki mutane kuma a warke. Mu ma kuma idan muka ga akwai abin da za a ce maka ka je asibiti, ina ganin za mu ce maka ka je asibiti. Domin me? Ta haka ne za ki ga cikin taimakon Allah an sami waraka. Domin ba wai fata ba, abin da baka da ilimi mutum ya zo wajen ka ce wai kai lalle a don ka samu kuɗi ko waye. Kuɗi ba a samun sa ta haka. Yanda ake samun kuɗi shine kawai ko me za ka yi tsakaninka da Allah. So wannan Allah zai sa maka albarka a duk abin da kake yi. Na'am.
To menene kamar bambanci da yake a zahiri a bayyane da wa'innan magunguna na Islamic da kuma su na asibiti? Kasancewar za ka ga duk da dai yanzu harkar ta karɓu a gun mutane, amma wasu sai ka ga sun fi mai da
Kusan fahimtarsa ce a haka. Amma mu a iya nazarin da muka yi da hangen da muke a wannan sana'a, kullum wannan sana'a tana ƙara barin ƙasa ne fiye da duk mu yadda muke tunani. An kai wani limitation da kowa ya san halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Akwai magunguna kamar na baturan sun yi tsada sosai. Maganin da da za ka siye shi bai fi ₦20 ba, yanzu wani ma ₦100 ba za a baka ba. Maganin da za ka siye shi da bai fi 300 ba, yanzu wani ma ₦1000 ba za a baka ba. Wani sai ka ga maganin an rubuta maka ya tafi 20,000, wani 10,000, wani dubu kaza. To amma alhamdulillah, mu wayannan magungunan za ki ga ba wani cika kuɗi suka yi over ba, kuma cikin taimakon Allah akwai waraka. Akwai mutanen da daman da za su je, wani ki ga ya shafa wata 6 yana fama da lalura, wani shekara 3, wani shekara kaza. Amma cikin taimakon Allah, a ƙanƙanin kuɗin da ba wani mai yawa ba, tunda ba matsantawa ake ba, da abin da kake so Ubangiji ya sa maka albarka a cikinsa, kar ya zamana ka kasance mai matsantawa ɗan adam. Domin shi matsantawa ɗan adam Allah ma baya so, kuma Allah yana son ka tausaya wa kowane ne wanda kake tare da shi. So za ki ga a wannan ƙanƙanin abu an ɗauka an ba mutum, kuma cikin taimakon Allah ya sha, ya samu waraka. Kuma bambancin magungunanmu kamar da kika faɗa da na asibiti, A mafi akasari, ba wai don likitoci ba su sani ba, sun sani, sun san ya magani yake, ya ƙa'idarsa. Akwai maganin da idan ka zuba dose ɗin, kamar a ce wani maganin za a zuba shi 100% zai iya kashe maka cuta. To amma wasu sun maida abin business, za a iya sa maka 30%, in ka sha za ka sami waraka, za ka samu relief. To amma mu namu fa madarar itatuwan ne, madarar itatuwan ne, su ne muke sarrafawa, wasu kuma ganyayyaki, wasu sassaƙe, wasu jijiyoyin. Ya danganta da kowane irin magani za ka haɗa da irin abin da za ka haɗa. To wannan yakan ba mu cikin taimakon Allah, maimakon mu ka samu relief, sai ka gama ka warke daga wannan cuta gaba ɗaya cikin taimakon Allah. Wannan shine bambancin magungunan mu da na asibiti. Yauwa, a taƙaice wannan shine amsa.
Kamar yanzu duk wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyo naka, kuma ya ji yana sha'awa, ya zo ya hulɗa da ku ko kuma ya siya magani ko dai sauransu, ya za a iya same ku?
Eh, mafi akasari akwai namban waya, kusan shine. Akwai kuma hanyoyi na social media, yanzu ga su nan kusan kowanne muna kai. To saboda haka abin baya wahala gaskiya, ba abu ne mai wahala ba.
Sai a ɗan faɗa musu su sani.
Eh, daga duk inda kake, insha Allahu, idan kai mana waya za mu san hanyoyin da za mu bi cikin sauƙi. In Allah ya yarda abu zai je zuwa gare ka. In ka karanta mana matsalanka, insha Allahu za mu sanar da kai ga yadda za a yi ka samu abu cikin sauƙi ba tare da wahala ba.
To za su so dai daga bakin naka su ji lambar wayar da za su same ka. Da kuma sunayen irin handles ɗin naku na social media.
Ok, to masha Allah. Akwai namban waya na farko, akwai MTN ɗina, 081 41 24 56 35. Akwai kuma 080 52 58 55 97. Yauwa, shi ma akwai wannan. Akwai kuma wannan ɗina na Facebook, Alhaji Kala. Kuma wannan namba da na bayar ta farko shine nake WhatsApp da shi, 41 24 56 35. Yauwa, 081 kai, 41 24 56 35. Akwai kamar yadda a bayan nan gurin akwai branch ina da yake Gwammaja. Amma kuma inda nake ƙara gode wa Allah, kusan duk kusan shagon da ka je, ko a cikin wannan kasuwa ko a others kasuwa, ni zan iya alfahari da cewa shaguna na ne. Domin me? Duk wanda zai sai kayanka ya kasa, ai kaga kai ma za ka ji daɗi. Kuma ni da yawan kayana ma wasu ba daga hannuna ma suke tafiya. Akwai kwastomomi 'yan kasuwa. Misali nan kasuwar in ka shiga duk kusan shagon da ka je, ɗaiɗai ne ba za ka samu wannan kayan ba. Idan ka tafi Kurmi, haka za ka ga ɗaiɗai ne ba za ka samu wayannan kayayyakin ba. Idan ka tafi Gwammaja, dama ina da branch a nan, kuma su ma alhamdulillah duk kusan shagon da za ka shiga. To saboda haka duk mai Islamic chemist da ka nema mafi akasari a cikin jihar Kano, ko da ba ni ba, alhamdulillah za ka samu a wajensa. Ba da bayan haka, ta kai ta kawo duk inda aka yi kira na, ko a wace jiha ne, aka tambaye ni cewar da Allah mun yi amfani da maganin ku kuma ba mu samu ba, kai tsaye zan ce ka je duk inda ake sai da magunguna na Islamic chemist a gurin, in Allah ya yarda za ka samu. Kuma za ka ga mutum ya bugo yana mun godiya, ya ce mun ya samu. Saboda kayan gaskiya suna yawo fiye da duk yanda nake tunani. Idan kuma kwastoman da yake so ya yi mu'amala da mu kai tsaye, kamar yadda na faɗi wannan lambobi, ya bi su, insha Allah zai same mu. Ni ma a saƙona na ƙarshe shine zan miƙa godiyata ga abokan kasuwanci na 'yan kasuwa. Kuma wannan godiya bata ɗauke ga kowa ba. Duk wani mai shago da yake jihar Kano, ina yi masa godiya. Ba don komai ba, alhamdulillah, duk daga inda kwastoma ya kirawo, ko da ba mu ba ne, yana son kaya, za su zo wajenmu, za su karɓi kayan nan, za a tura wa kwastoma, mu ma su tura mana kuɗin mu. To kin ga wannan nasara ta samu ne ga abokan zamantakewar mu 'yan kasuwa. Don haka 'yan kasuwa, kusan duk wannan ƙashin bayan nasarar kusan ku ne na farko. Muna gode muku da na gida da na waje da dukkan wasu abokanan mu'amalar mu da muke mu'amala da su. Sannan wayannan abokan arziki na, kamar yadda kowa ya gabatar da kansa, ina ƙara musu godiya, wanda da taimakon Allah da taimakon su wannan kamfani Ya zama abin da ya zama. Sannan after that akwai branch ɗina su ma, duk da dai ba a sami zuwa ba, su suna can suna nasu harkokin, da ma'aikata na wanda suke mun aiki na wanda muke samar da wannan magunguna duka gaba ɗaya. Ina gode wa kowa, Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma da kuka zo muna kai wannan hira, ina muku godiya kuma ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Na gode sosai, na gode sosai. Daga Alhaji Ya'u Kala, Kano, kasuwar Sabon Gari. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, ba da bayan haka, akwai abokan arziki na da muke mu'amala da su. Idan mun gama magana za su shigo, duk gasu nan tare muke mu'amalar, sai a ɗauke mu gaba ɗaya. Duk al'ummar wannan shago ne nawa. Na'am. Kaya yanzu yanzu ne da an haɗu da sauran abokan arziki, yanzu yanzu za a gama. Eh, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ma ina ƙara, kamar yadda 'yan uwana suka yi bayani akan wannan sabga tamu, yanayin yadda muke tura ta gari-gari a Najeriya da kuma ƙasashe different different. Muna tura kaya ko ina mutum yake, ya yi mana waya, za mu haɗa masa kayansa mu tura masa insha Allah. Sannan in ma mutum nan ya zo wajenmu, shi ma za mu saurare shi, mu ji irin matsalarsa, mu haɗa masa abin da ya kamata na magani wanda zai amfani da shi, wanda insha Allahu zai samu waraka. Sannan gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, saboda irin nasarorin da muka samu a wannan harka tamu. Kuma ba komai ba ne ba ya sa muka samu, da taimakon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma da irin yadda muke inganta kayanmu. Kayanmu yana da inganci wanda insha Allahu da yardar Ubangiji in dai mutum ya yi amfani da shi, cikin ikon Allah zai samu waraka. Sannan jama'a da muke hulɗa da su, su ma muna godiya gare su irin yadda suka zo suka sai kayayyakinmu kuma suke amfani da su. So gaskiya muna godiya sosai. Sannan muna ƙara godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan ni'ima da ya mana. Muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasarori a cikin wannan harka tamu. Wassalamu alaikum.
Shi kansa uban wannan kamfani, jagora.
Gaskiya fatanmu gare shi shine muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya, sannan Ubangiji ya taimake shi, saboda gaskiya ya tsaya tsayin daka wajen shi ma ya ga ya tallafe mu, ya ba mu duk wani assistance wanda ya kamata na mu tafiyar da kamfanin nan yadda ya kamata. To gaskiya jajirtacce ne shi sosai wallahi, ya jajirce wajen ganin abubuwan nan sun tafi. To muna mai fatan alkhairi tare da shi da iyalansa da mahaifansa. Ubangiji duka Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifiyarsa Allah ƙara mata tsawon kwana, Allah ƙara mata lafiya. Wassalamu alaikum.
Shi uban kamfani ne ma shi gaba ɗaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah godiya da Allah ya bamu wannan dama da wannan lokaci kuka zo kuka tattauna da mu akan abin da ya shafi wannan harka tamu mai albarka. To mune wa Allah godiya kamar yadda shi mai wannan kamfani namu Alhaji Ya'u Kala ya muku bayani, insha Allah ko baya nan in dai kun zo kun same mu, to in Allah da duk wani abu wanda ya shafi wannan harka tamu, in Allah yarda ba ku da matsala a kai. Kowace iriyar cuta kuka zo a kanta, in Allah yarda in dai mun sani za mu yi muku bayani yadda za a samar da maganin kuma da yadda za a samu sauƙi akan abin da ya shafi ita wannan matsala. Bayan nan kuma muna yi muku godiya da kuka zo ka tattauna da mu a bisa wannan harka tamu. Mune wa Allah godiya kuma mune muku godiya. Allah ya mana jagoranci da mu da ku gaba ɗaya. Allah kuma ya ɗaukaka wannan sana'a tamu, ya sanya albarka a cikinta, ya tsare mu da dukkanin abin ƙi. Allah ya mana muwafiƙa gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Bismillah. Ga Yusuf, kwamfuta na wannan
Shi ne harkar
rubuce-rubuce da abubuwa.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fata na dai shine alhamdulillah, kamar yadda cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wannan kamfani kuma kuka zo kuka kawo mu ziyara domin jin ya kamfanin.
Yake gudana. To alhamdulillah, kamfani ga shi yana kamar masu kallon mu yanzu yadda kuke kallon kamfani, alhamdulillah, masha Allah, saboda wannan ɗaukaka ce daga Ubangiji, saboda da ba daga haka muka fara ba. Mun fara da kaɗan, cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala ga shi mun zama shakundum a cikin kasuwa. To, bisa jajircewa na shugaban wannan kamfani kuma mai kamfani, Hajiya Ukara, da kuma mu 'yan kamfani wajen ganin cewa mun jajirce akan dukkan wani assistance mun bada na wajen gudunmawa saboda mu ga yanayin gudanar ci gaba a wannan cibiya tamu ta Bilhak. Sannan ba abin da mu fata shine sai dai mu ƙara gode wa Allah bisa kasuwa da ya bamu, kuma Allah ya ƙara kawo mana nasarori da ci gaba mai ɗorewa a wannan kamfani, ya sa mu fi haka ma yadda muke ciki. Duk da haka ma dai alhamdulillah, mun gode wa Allah Subhanahu wa
To, masha Allah.
Babban wannan jajirtaccen kamfani ne wannan. Akwai marketing na jawo ra'ayin kwastoma, shi ma. Sannan kuma in an zo haɗa kaya ba wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ya ba mu nasarori tafiyar da wannan kamfani cikin nasara. Sannan muna godiya ta biyu ga shi uba ko jagora ko mamallakin wannan kamfani. Bisa Allah ne ya gani, bisa jajircewarsa yana tsaye akan kamfani ba dare ba rana, da kuma wajen inganta magungunan da yake fitarwa. Sannan godiya ta gaba sai kwastomominmu da muke da su da gida Najeriya da kuma wajen Najeriya, su ma muna masu godiya a gare su, domin su ma sukan taimaka mana wajen sanin ingancin magani da kuma tallata mana maganinmu. So sannan kuma godiya ga ku kuma da kuka zo kuka kawo mana ziyara wannan kamfani. Sannan kuma daga zuwan ku kun ga yadda kamfani ake ta hada-hada da shige da fice da kwastomomi da sauransu. Wasu ba daga ma Najeriya suke ba, da ƙasashe haka suke shigowa. To muna masu godiya ga Allah bisa wannan nasarori. Sannan kuma muna masu godiya ga kwastomominmu da suke gida da wajen Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Likulli da'in dawa." Kowace cuta akwai maganinta. Wannan kamfani muna alfahari da wannan. Akwai abin da zai gagara kamar wasu asibiti da sauransu, mutum ya je, ya je haka bai samu wannan ba. To amma in ya zo nan cikin ikon Allah ya sadu da mai gidanmu ko kuma wasu daga cikin manyan mu daga su, to sai kaga an samu abin da ake buƙata. Insha Allah muna masu godiya ga Allah bisa wannan nasarori da ya ba mu. Allah ya sa mu gama lafiya.
Babban, wannan jajirtaccen kamfani ne wannan. Akwai marketing na jawo ra'ayin kwastoma, shi ma. Sannan kuma in an zo haɗa kaya ba wasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ya ba mu nasarori tafiyar da wannan kamfani cikin nasara. Sannan muna godiya ta biyu ga shi uba ko jagora ko mamallakin wannan kamfani. Bisa Allah ne ya gani, bisa jajircewarsa yana tsaye akan kamfani ba dare ba rana, da kuma wajen inganta magungunan da yake fitarwa. Sannan godiya ta gaba sai kwastomominmu da muke da su da gida Najeriya da kuma wajen Najeriya, su ma muna masu godiya a gare su, domin su ma sukan taimaka mana wajen sanin ingancin magani da kuma tallata mana maganinmu. So sannan kuma godiya ga ku kuma da kuka zo kuka kawo mana ziyara wannan kamfani. Sannan kuma daga zuwan ku kun ga yadda kamfani ake ta hada-hada da shige da fice da kwastomomi da sauransu. Wasu ba daga ma Najeriya suke ba, da ƙasashe haka suke shigowa. To muna masu godiya ga Allah bisa wannan nasarori. Sannan kuma muna masu godiya ga kwastomominmu da suke gida da wajen Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasara. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Likulli da'in dawa." Kowace cuta akwai maganinta. Wannan kamfani muna alfahari da wannan. Akwai abin da zai gagara kamar wasu asibiti da sauransu, mutum ya je, ya je haka bai samu wannan ba. To amma in ya zo nan cikin ikon Allah ya sadu da mai gidanmu ko kuma wasu daga cikin manyan mu daga su, to sai kaga an samu abin da ake buƙata. Insha Allah muna masu godiya ga Allah bisa wannan nasarori da ya ba mu. Allah ya sa mu gama lafiya.
Imam gwarzo ne, ɗan autan kamfani, kuma jajirtacce, mai ƙoƙari na gaske, musamman lokacin.
To, ɗan auta, me
Na yi shiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi muku sallama da ƴan uwa da abokan arziki. Ina godiya bisa wannan ni'ima da muka tsinci kanmu, wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala Muna godiya bisa wannan ziyara da kuka kawo mana, muna godiya sosai. Kuma abokan arziki da abokan kasuwanci, muna godiya sosai sosai bisa jajircewa da kuma lura da kayayyaki da muke wannan. Muna godiya sosai.
Na ɗan
Kallo da.